الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 4 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 26 ga watan August, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 20 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyil, imamun wa khatibul Masjid Haram. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Idan yan uwa ba su manta ba, karatunmu da ya gabata, malam yana mana bayani akan wa mimma yajibu alal wilati, wasu daga cikin abubuwan da suka wajaba, suka zama lallai akan wanda ya jagoranci ko ya zama shugaba da yake mulka ko shugabanci ko jagorancin al'umma, ya zama wajibin shi ya kula da shi. Mala ya ce, ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah fi kitabihi Alhisba. Babban malamin musulunci Ibn Taimiyya a cikin littafin shi da ya rubuta mai suna Alhisba, malamin ya ce, wa umurun nas tastaqimu fi dunya ma'al adl. Kun ga al'amuran mutane a nan gidan duniya, to al'amuran suna daidaituwa su yi saiti idan ya zama ana jagorantansu da gudanar da su a cikin adalci. Duk al'umman da kaga suna tafiya a bisa saiti da tsari, to ka bincika za ga akwai adalcin shugaba a cikinsu. Alladhi fihi al-ishtiraku fil anwa'il ithm, ko da kuwa wannan jagorancin da shugabancin a cikin shi akwai nau'uka na sabo, inda adalci to mulkin zai tabbata, al'umman za su zama da tsari. Ko da shugaban da wanda suke gudanar da shugabancin suna da wasu ɗabi'u da wasu halaye na aikata wasu laifuffuka da zunubi da sabo, in dai da adalci ga ra'iyya, to wannan al'umman za ga suna tafiya cikin tsari, za a gansu cikin kan gado, za a gansu suna rayuwa cikin aminci, ko da akwai ayyukan sabo kuwa. Waɗannan abubuwan ne Hawarijawa suka jahilta da Shi'a da kuma sauran ɓatattu daga cikin Mu'tazila. Suna cewa ya za a yi a samu shugaba yana cewa shi shugaban musulunci ne, to amma kuma a gan shi ana bukukuwa na sarauta, ana kaɗe-kaɗe, saboda sun zama kafirai. Wannan abin da yake sunan shi al'ithim, sabo, laifi. Amma abin da ake duba, shin yana kiyaye dokokin Allah? Ba cewa aka yi abin da yake yin daidai ba ne, ba zai taɓa zama daidai ba wannan abin da yake yi. Amma in dai yana ma al'umma adalci, ko kuka yunkura kuka ce za ku yi adawa da shi, ko za ku yi fada da shi, ko za ku tumɓuke shi, ko ba za ku iya ba. Kun gano wannan?
Al'amarin zai zama akan istiƙama inda da adalci, ko da kuwa da waɗancan ayyuka na sabo. Babu mutumin da yake cewa irin yadda ake gudanar da gwamnatoci a ƙasan nan da masarautu da ma'aikatu da hukumomi wai daidai ne duka. Akwai inda yake daidai, akwai inda yake ba daidai ba, akwai inda za ga son zuciya, akwai inda za ga abubuwa na shiririta da yawa. Amma in dai ana ma al'umma adalci, to harkan za ta ci gaba. Ba cewa muka yi a to suna da damar su ci gaba da ayyukan saɓon, a'a, su bari, ba kyau. Kun gane? To amma shin al'amarin nasu zai daidaiti ya ci gaba? Eh, in dai suna adalci. Wannan kuma ayyukan da suke na sabo, ayyukan da suke na laifi, a yi masu wa'azi, in sun bari su amfana, in ba su bari ba wannan su da Allah, shi na magana ya ƙare ai. To shine sai mala ya ce akthara mimma tastaqimu ma'a zulmi fil huquq. Zaka ga gwamnati mai adalci ga ta cike da laifuffuka, ta tafi lafiya lau. Amma ga gwamnati wacce take zaluntan al'umma, amma kuma ta mutanen kirki ta watsi. Kuna gane wannan? Ma'ana menene yake kiyaye daula shine adalci. Sai mala ce wa illam tashtarik fil ithm, in dai tana zaluntan 'yan ƙasa, ba ta masa adalci, ita wannan hukumar to ba za ta taɓa tsayuwa ba, ko da ba ta aikata wasu ayyuka na sabo. A ce shugabanku salihi ne, mutadayyini, mutamassiki, amma mugu ne, to gwamnatin shi za ta kai ƙasa. Amma ga wani shugaba naku wake-wake ne, amma kuma yana adalci, gwamnatin shi za ta tsaya. An fahimci wannan da kyau ko? Wali haza kila, da wannan ne malamai suke cewa inna Allaha yaqimu dawlatal adila wa in kanat kafira. Allah madaukin sarki yana tsaida daula wacce take adalci ga wanda take jagoranta, ko da kuwa ita daular kafira ce. Kuna fahimta? Daular kafira ce, sai Allah ya tsaida ta. Ayi ayi tana tsaye. Bari mu buga 'yan misalai. Yanzu misali, idan ka kalli daular Isra'ila, daula ce kafira, daula ce azzalima, amma kuma waɗanda ta ce tana mulka Yahudawa kuma tana masa adalci. Duk da duk wani nau'uka na saɓo, in ka je Isra'ila za ga suna yin abunsu madaranta, daga shugabannin har waɗanda ake shugabanta. Amma abin da ake ce ma adalci ga 'yan ƙasa kuma, to sun tsara wannan. To shine abin da ake gaya muku, daular za ta tsaya ko da kuwa hayaniyan da ake ta yi ana son a kada ta. Inda a ce daular Isra'ila tana ma Isra'iliyawa zalunci da kama karya ko tuni Falasɗinawa za su kai ta ƙasa. Ga ta kafira, amma kuma adila ce ga wanda take mulka. Ɗauko Faransa, daula ce kafira amma mai adalci ga 'yan ƙasan. Ɗauko Ingila, ɗauko Amerika, ɗauko Birtaniya, ɗauko Russia, duk waɗannan daula ne kufar, amma kuma suna adalci ga waɗanda suke mulka. Idan aka ce daula kafira, ka fa cire cewa wai suna aikata ayyukan saɓo. In fa aka ce kafirci kan kat kenan, ba wani zunubin da yake yi girma kafirci ba shi. In ka ɗauko shirka kafirci ne, in ka ɗauko yi ma Allah ƙarya kafirci, in ka ɗauko kaza kafirci. Shi kafirci shine laifi mafi girma, babu wani laifi da yake sama da shi. Kun gano wannan? Idan aka ce mutum kafiri, komi zai iya yi. Zai iya zina, zai iya luwaɗi, zai iya maɗugo, zai iya kisan kai, zai iya komi. Ka kalli daula ce ta kuffar, amma kuma suna yin adalci Ga waɗanda suke mulka jiyan da Allah ya bar daular. Amma don Allah jama'a, ku je Somaliya. Somaliya, musulmin ƙasan, mutanen ƙasan musulmi ne duka. In ban da yankin da Turawa suka ware suka yi Somaliland, ƙasan Somaliya babu arni ko ɗaya. Ba kamar ƙasan Indonesia ne da za a ce musulmi 100% ba, ai ana samun arna tsalle-tsalle. Ita ba arni ko ɗaya a ƙasan. A Somaliya ko ɗaya babu. Duka ƙasan musulmai ne. In ga kafiri kila misali ba zai wuce jami'in diplomasiya na wata ƙasa ba, amma shi ma kafircin nashi sai dai ya shiga embassy ko gidan shi ya yi. Amma da daular ta zama azzalima ga 'yan ƙasa, Allah maɗaukin sarki bai bar daular ba, duk da yake daula ce wanda musulmi ke gudanarwa, amma azzalima ce. Allah maɗaukin sarki sai ya wargaza su, ya ɗaiɗaita su. Jiyan da ƙasan sama da shekara 20 ba ta da tsayayyen shugaba har yanzu. Ka je Mali, Mali mafi yawancin mutanen musulmi ne. In ka so ma ka ce kashi 99. Amma da yake daula ce wacce akwai zalunci ba adalci a ciki. Jiyan da 'yan tawayen buzayen nan da Abzinawa da 'yan Boko Haram suka hana gwamnatin kataɓus da zaman lafiya. Kun gano wannan? To kai ta lissafi, ka ɗauko Tunusiya, su Zainul Abidin bin Ali, inda aka ƙare da shi zalunci, abin da ya kori gwamnatin Zainul Abidin bin Ali sakamakon zaluncin da ta yi a baya, ɗan abin da ta yi shine mai sai da abarba da lemu da kankana, shine jami'an gwamnati na tsaro suka zo suka hankaɗe mai kayayyakin suka tattaka. Shi kuma ya ga a'a, wannan jalin da ke kan wannan baran shine abin da zai ci, ya ci da iyalan shi, ya ci da iyayen shi, ya kuɗin makarantar 'ya'yan shi, duk waɗannan hukuk ɗin duk a kan shi suke kuma a ƙarƙashin wannan abu. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ba. Shine saboda rashin addini ya zuba ma kanshi makamashi ƙyasta wuta a bainin jama'a. Wannan ya tada hankalin sauran talakawa marasa addini 'yan uwan shi, suka tada bore da zanga-zanga duk ƙasan, sai da suka kori shugaban ƙasan. Gwamnati ce ta musulmi wanda yake da'awar cewa shi jikan manzan Allah ne, amma jin da Allah ya wulaƙanta ta sakamakon zalunci. Je ka Misra, ina gwamnatin Hosni Mubarak da ta kwashe shekaru tana kama karya, ana gwamnati mulki na murɗiya da danniya da zalunci. Gwamnati ce ta musulmi, amma saboda waɗancan ƙazantan da suka cika ta, jin da Allah maɗaukin sarki ya karya ta, jin da ya ƙare a gidan yari, ana yawo da shi tsakanin lauyoyi, wanda za a bi shi da jiniyan girmamawa yanzu ya ƙare a cikin keji kamar wani zomo ko ɓeran Masar. Ka da baka samu gwamnati irin ta Iraki, dukka gwamnatocin da aka yi tun daga Saddam har su Almaliki da wannan mashirmancin da yake yanzu, duk ka je ka kalli me yasa gwamnatin suka kasa zaman lafiya, suka kasa tasiri duniya ma ta yi labarinsu. Me yasa? Gwamnati ce musulmi ke jagorantanta amma cike da zalunci. Hatta gwamnatin Sham na Assad haka take. Idan ka ɗauko gwamnati irin na su Saudiya, gwamnati ce ta musulunci, ta musulmi, wacce take cike da adalci.
Ya sa gwamnatin take tafiya lafiya lau. Karka ce babu kurakurai da taka dokoki, akwai. Kun gano wannan da kyau ko? Amma adalcin ya fi yawa, wannan ya sa gwamnatin sai ta zauna. Amma wallahi duk gwamnatin da ya zama zalunci ya cika ta, ba inda za ta kai ƙasa, ko da ko musulmi ne yake jagorantanta. Amma muddin akwai adalci, wallahi gwamnatin za ta zauna cif, ko da ko kafiri ne ke jagorantanta. Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, wani daga cikin mutanen ƙasar Masar ko mazaunin ƙasar Masar ya zo wurinta, sai take tambayan shi, me za ka faɗi dangane da shugabanku da ke shugabanci a Masar, ma'ana gwamnan Misra? Sai ce, a wannan adali ne, yana mana adalci. Ta ce, wani irin adalci yake maku? Sai ya ce, idan raƙuma ko doki ko jaki ko alfadara na ɗaya daga cikinmu ta mutu, to yana siyan wata da kuɗin gwamnati ya bamu. Kenan yau da motanka za ta buga ko ta lalace ko a sace, gwamna zai ɗauki kuɗin gwamnati ya gyara ma ko ya sai ma wata. In mashin ɗinka zai haka, in kekenka ce haka. Sannan idan ɗaya daga cikinmu ya rasa abinci, gwamna na ɗiban kuɗin gwamnati ya siya ya bamu. In ɗaya daga cikinmu bai da tufafi, gwamna na ɗiban kuɗin gwamnati ya siya ya bamu. Ta ce lallai yana muku adalci. Ta ce abin da ke tsakani na da shi ba zai hana in faɗi abin da Annabi ya faɗi kan shugabanni ba. Ta ce duk da cewa ya taɓa cutar da ɗan uwana kafin ya rasu. Kun gano wannan da kyau ko? Ya cutar da ɗan uwana kafin ya rasu. Kun san an taɓa naɗa ɗan Sayyidina Abubakar gwamnan Misira. Shi wannan gwamnan da ke wannan adalcin shi ya kau da shi, kuma ya zama sanadiyan ma kashe shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya riƙe gwamnatin duk da abin da ke tattare da gwamnatin na ƙazantu, saboda me? Adalci ga 'yan ƙasan. Na sha faɗa ina maimaitawa, abin da ake ce ma adalci wajen jagorantar al'umma shine kula da masalihun ra'iyya, abin da yake maslaha ne ga waɗanda ake jagoranta. Wannan shi ake ce ma adalci. Amma idan ya zama hukuma tana kula da maslahan kanta, maslahan kanta shine maslahan jami'an gwamnati, to wannan ba gwamnati ba ce adala, ko da kowa ke jagorantanta. Gwamnati ba ta zama adala in ya zama tsiraru take kulawa da su, sauran jama'a ba ruwanta da su. Shine ana kula da haƙoƙin ma'aikata ne kaɗai, domin suke aikin gwamnati. Sauran talakawa kuma ba ruwanta da su, saboda ba su mata aiki sai dai zaman gari kawai. To duk gwamnatin da bata haɗa duka ta masa adalci, ta kyautata masa ala haddin sawa ba, to wannan gwamnatin azzaluma ne, kuma Allah sai ya karya ta komin daren daɗewa. Yana daga cikin alamun karere gwamnatoci da Allah maɗaukin sarki yake yi, shine su kansu da suka zauna suka tsara ma kansu cewa wai za su riƙa sauka duk bayan shekara 4, in kuma ta zarce shekara 8 shikenan. Wannan alama ne na karya gwamnati. Idan aka zaɓi shugaba a tsari irin na Islama, sai sanda ya mutu ko sanda ya gaza ko ya haukaci ko ya bayyana ba zai iya ba. In ba ka ba a cire shugaba sam, shugaba kowane iri ne. Amma su da kan suka zo da tsarin kwanta-kwantan kwantar da su da kansu. Saboda me? Saboda su kan sun san ba su da gaskiya. Shugabanci ba shugabanci ne na adalci bai ya zama ana ƙawata gari amma 'yan gari kuma suna rayuwa suna mutuwa da yunwa. Wannan ba shugabanci ba ne, kuma zalunci ne, ba daidai ba ne.
Ana farawa da kulawa da abin da zai raya 'yan garin, sannan a kula da garin daga baya. Haka ake yi. An gano wannan? A inganta kaza sannan kaza ya biyo baya. In babu ingancin farko, inganci na biyu ko ya zo ba zai fa'ida ba. Ana gane wannan da kyau ko? Da kuma yana daga cikin shugabanci, kakka ɗauko ka ce shugaban ƙasa da jami'an gwamnatin shi, gwamna da jami'an gwamnatin shi, a shugaban ƙaramar hukuma da jami'an gwamnatin shi, sarki da jami'an masarautan shi, duk su ne na farko. To amma kai a inda kake jagoranta ya kake? Ka fara lissafi tun daga gidanka, domin Annabi ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kana ma iyalan gidanka adalci tsakaninka da Allah? Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace ma mai kiwo ne a gidan mijinta, wallahi sai an tambaye ta hatta dattin da ke gidan, hatta yaran da ke gidan da kowa, sai Allah ya mata tambaya a kansu. In ta adalci, Allah zai tabbatar da ita. Tana sauka akan harka na adalci, wallahi sai ta rayu rayuwa donkiya ta kunci ta wahala, kuma sai Allah ya rusa ta. Ka duba ka ga a ma'aikatan da aka saka shugabanci ya kake, ya kuke gudanar da ita, ya haƙƙin ma'aikatar. Mun gano wannan da kyau ko? In dai zalunci da kama karya ya shiga cikin harka da rashin ba da haƙƙin da ya kamata, Allah sai sun kai ƙasa a kowane irin tsari kuwa. Isa Ibn Taimiyya yake cewa inna Allaha yaqimu dawlatal adila wa in kanat kafira. Allah yana tabbatar da gwamnati in dai wannan gwamnatin adala ce ga 'yan ƙasa, ga 'yan yanki, ko da kuwa kafira ce. Allah jama'a, ba ma ganin ga makarantu nan na kafirai a garin nan da suke adalci ga ma'aikatan, suke adalci ga ɗaliban, suke yin abin da ya kamata, Allah ya wazan da su. Amma ga waɗanda aka kafa su da suran musulunci, amma suke zaluntan ma'aikatan, suke zaluntan yaran da suke karantarwa, suke cin amanan iyayen da suka ba su amana, Allah ya karera su. An yi wannan ko ba yi ba? Don dalili ne mutane suna kallon wannan za su taka, Allah ya bar su. A level ma namu kenan na ƙasa ƙasa, domin in an zo ana irin wannan maganar, so da dama talaka cewa yake gaya musu malam, ai shugabannin nan sai da wa'azi mai zafi. Kun gane wannan? Amma shi a gidan shi mugu ne, a inda yake jagoranta azzalimi ne, amanan da aka danka a hannun shi, shi macuci ne, bai da kirki ta ko'ina. Wala yaqimu dawlatu zalima. Ibn Taymiyya ya ce Allah bai tsaye da daula azzalima wa in kanat muslima, ko da ko musulma ce daular, ma'ana musulunci take yi ko shugabannin gwamnatin musulmai ne, in dai ya zama akwai zalunci wajen gudanar da al'ummar, Allah maɗaukin sarki ba zai tabbatar da ita ba. Allah zai susuta al'amarin ta, ya rikita ta, ƙarshe ma ya karya ta. Sakamakon me? Sakamakon wannan zalunci. Wa yuqalu, akan ce a duniya ta dumu ma'al adali wal kufur. Duniya tana tabbata inda adalci koda da kafirci kuwa. Amma wala ta dumu ma'al zulmi wal islam. Amma duniya ba ta tabbata in dai da zalunci koda ko da musulunci ne. Ma'ana harka kowace iri Allah maɗaukin sarki yana tsaida ta, ya bunƙasa ta, ta samu mutunci da karɓuwa da daraja in dai akwai adalci ko da ko da kafirci. Amma in akwai zalunci, Allah ba zai batta ta ci gaba ba ko ta ɗaukaka ta dimanta ko da musulunci in dai da zalunci. Shi sa ya zama dole wallahi mutane su san wannan. A level namu da muke gudanar da rayuwa, mu cika rayuwarmu da adalci da mutunci da sanin ya kamata da kiyaye dokokin Allah.
Wallahi mu nisanci duk abin da yake zalunci ne. In dai da haƙƙin wani a kanka ko ka bar zaman lafiya har abada, Allah sai ka mai da shi. Kaga kalli shugaba, wannan dama shi cikin sarƙoƙi yake, abin da zai kwance shi adalcin shi. A level irin naka, mustawanka, ka duba ka gani, wallahi inda haƙƙin wasu sai ka mai da shi. Duk wani dubara da wayo, Allah ba zai kai ka ba. Mu san halin da muke ciki kuma san me muke yi. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika annabi yana cewa laysa zambun asra'u uqubatan min al-baghi wa qati'atur rahim. Babu zunubi wanda Allah madaukakin sarki yake gaugawan uquba ga mai yin shi irin zalunci da kuma sadar da zumunta. Za ku ci mutumin da yake zalunci a matsayin shi na jagora, ko yana zalunci don ya samu wata dama, har ya gama zalunci ma daidai ne ya yi, ko ya tuban mu Allah sai Allah ya mai uquba. Abin da ake nufi, Allah zai iya yafe uquban lahira, amma wallahi sai mai uquba a duniya. Mutumin da duk yake yanke zumunta, akwai yiwuwan Allah maɗaukin sarki ya yafe mai bayan ya tuba a lahira, amma wallahi sai mai uquba a duniya. Ya kawo kusan wannan waɗannan laifuffuka guda biyu, duk wanda ya tsokane su ko Allah sai ya ci wahalan tsiya a duniya, Allah ba zai bar shi ba. Ko an tuba an yafe mai uquban lahira, tirarin bala'in duniya da ya camɓalo sai ta kai gare shi, wannan ba za a yafe mashi ba. Karka zalunci kowa, kar ka cuci kowa, kar ka yaudari kowa, kar ka ha'inci kowa don wai yanzu kana da wata irin dama koya take, wallahi sai ta zame maka matsala a rayuwanka. Mun gano wannan da kyau ko? Haƙƙi na mutane kuma yi da musu, kada haƙƙin kowa ya zama yana burge ka, yana baka sha'awa a rayuwanka. Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu Ibn al-Mubarak fi Zuhud. Ibn Mubarak ya fitar da shi a kitabun Zuhudi a lamba na 724. Wa Tayalisi, al-Imam Abu Dawud Tayalisi ya fitar da wannan riwaya a cikin Musnad a lamba hadisi na 880. Haka al-Imam Ahmad a kitabul Musnad a lamban shafin 36 zuwa 36, 38 a mujallar na 5. Al-Imam al-Bukhari a cikin Al'adab al-Mufrad a lamba hadisi na 67, wa Abu Dawud fil Adab babun fin nahyi anil baghi a lamba hadisi na 4922, wa Tirmidhi, haka al-Imam Tirmidhi fi sifatil qiyama a lamba hadisi na 2511, wa Ibn Majah fi Zuhudi a babul baghi a lamba hadisi na 4211, wa Ibn Abi Dunya fi Zammil Baghi a lamba hadisi na farko, wa Ibn Hibban fi sahihihi a juz'i na 2 a lamban shafi a lamba hadisi na 200 da 201 al-Ihsan, wal Hakim fil Mustadrak a juz'i na 2 a shafi na 162 zuwa 163, wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra a mujallar na 10 shafi na 234, wal Bagawi fi tafsirihi, al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alim Tanzil a juz'i na 4 shafi na 17, da kuma Sharhu Sunna a mujallar na 13 shafi na 26, jami'uhum min hadisi Abi Bakrata radiyallahu anhu. Wa qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, ya ce wannan hadisi ne hasan kuma kyakkyawa. Wasahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, wal Hakim wa wafaqahu Az-Zahabi wal Albani. Muhammad Nasir Din al-Albani ya inganta wannan hadisi fil Silsilati Sahiha, a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a lamba hadisi na 918. Allah madaukin sarki ya samu dace. Falbagi, kun ga shi azzalimi, yusri'u fi duniya, Allah madaukin sarki yana kayar da shi tun a duniya. Wa in kana maghfuran lahu, ko da Allah ya gafarta mai a lahira, sai Allah ya cake shi a ƙasa. Marhuman fil akhirah, Allah ya nufin zai mai rahama ya masa shi aljanna sakamakon tuba da gyarawa, amma wallahi sai ya ansa laifin uquban Wannan muguntan tun a duniya. Shi yasa la tazlim wa anta muqtadiran. Kar kai zalunci dan kana da iko da dama yanzu. Abin da zai biyo maka baya shine matsala. Wa zalika anna al-adl nizamu kulli shay'in. Malaci kun ga adalci to shine tsarin komai da ke gudanar da shi. Fa'iza uqima amr duniya bi adl qamat. In ya zama al'amarin duniya an tsaye da shi da adalci ko, to komai zai tsaye cif. Wa in lam yakul li sahibuha fil akhirah min khalaq. Ko da ko mai wannan tsaye da al'amarin adalcin a duniya da al'amarin shi zai tsaya a lahira bai da rabo ba. Mun gane? A lahira bai da rabo, amma inda adalci al'amarin shi zai tsaya. Yanzu Nelson Mandela har ya gama mulki da jagorancin gwagwarmaya a South Africa, mutuncin shi ya taɓa zubewa na minti ɗaya? Allah ya tsare mai komi. Me yasa? Adalci. Adalci. Kuma kalli an yi shugabanni irin wannan da yawa. Za a ga mutum ƙungiya yake jagoranta ta 'yan gwagwarmaya, amma ga Allah maɗaukin sarki ya sa yana da mutunci wajen jama'an shi. Martin King da suke magana a America, Luther King, kalli yadda yake da mutunci, ɗan gwagwarmaya ne. Me yasa? Kafiri ne. Malahu fil akhirati min khalaq. Amma fa adalci, Allah ya tsaye da shi ko bai tsaye da shi ba? Allah ya tsaye da shi. Ita duniyan nan Allah maɗaukin sarki ya sa sinadarin tsayuwanta mai adalci ne. Sinadarin watsewanta da faɗawa mutum cikin ukuba mai ne? Zalunci ne. Kar ka sake ka yi. In dai haƙƙi wannan nan wani ne ko, Allah je ka ba shi abin shi. Kada haƙƙin wani ya taɓa birge ka ko na saƙon ɗaya. Ko na saƙon ɗaya ka ba shi haƙƙin shi. Za ku zo ku ji me ake ce ma haƙƙi. Akwai abin da mallakan ka ne, amma wani yana da haƙƙi a ciki, sai ka ba shi haƙƙin shi ne. In ba haka ba sai ka shiga wahala a rayuwanka. Yanzu misali akwai zakka, dukiyanka ne amma haƙƙin wasu ne. Akwai sadaka, akwai kyauta, akwai mutumin da yake da mutunci a idanka da zai zo ce wane taimake ni da kaza ko yi man kaza, wallahi dole sai ka yi. Haƙƙi ne, in baka cire wannan kai mai ba zalunci ne, aka shiga matsala. Shi kuma idan ya zama yana zuwa ne ya zama mai tumasanci da maula da bambaɗanci da aimai, shi bulus yake son ya ci, shi ma wannan nau'i ne na zalunci, shi ma zai kai ƙasa. Kenan sai mun zo a cikin wannan karatun za a yi bayanin kaji akwai inda kai ka fita, akwai inda kai ka fita. Mafi yawancin jama'a yanzu suke saraye rayuwa na cin banza, rayuwa ta bulus, rayuwa ta arha, rayuwa na tumasanci, rayuwa na mimmiƙe kafa, wani ya wahala su su huta. Wannan nau'i ne na zalunci. Shi yasa Allah yake kawo muku shugabanni irinku. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. Haka Allah yake ɗora nau'in azzalimai akan ƴan uwansu ƙananan azzalimai. Allah ya kiyaye. Wa mata lam taqum bi adlin lam taqum. Duk lokacin da daula bata tsaye da adalci ba, lam taqim bi adl lam taqum, Allah ba ta tsaya ba. Wa in kana li sahibuha min al-imani bima yajzi bihi fil akhirah. Ko da kuwa mai gudanar da wannan harkan yana da ƙarfin imanin da zai samu kyakkyawan sakamako a lahira, Allah a duniyan nan ba inda za shi, sai Allah ya karya wannan daular. Shi yasa kowa ya kalli me yake kuma kai waye, kar ka ɗauka kai wata tsiya ce a wurin Allah. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Alhisba fil Islami libni Taimiyya a shafi na 91. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.